Dr. Romance, kashi na 12. Momi ta zuba abinci a plate ta miƙa masa tare da cewa bismillah. Ga mamakin ta ta ga ya karɓa da fara'arsa har yana ce mata, kamar kin san ban ci komi ba. Momi ta yi murmushi. Ya ci abinci ba na wasa ba, ya rage kaɗan ta tsiyayan masa coke ɗin ta ajiye masa ruwa a gabansa. Babu wanda bai sha ba. Ya yi gyatsa tare da cewa masha Allah, girki ya yi daɗi 100%. Momi ta ce uhum. Hannu ya saka a aljihu ya ciro keys ɗin tari guda ya ajiye gaban Momi. Momi ta buɗe baki cike da mamaki ta ce wow, masha Allah, Ubangiji ya ƙara arziki. Ta dinga jero masa addu'a tare da nuna farin cikinta, ya kuma miƙa mata takardu ta karɓa tana sake jaddada godiyarta. Ajiye mata leather bag ɗin da ke hannunsa Momi ta duba ta ga tarin kayan makeup da su powder, sabulun wanka na ruwa da set na mai masu gyaran jiki wanda ba su sauya fata sai dai su sa ta glowing. Momi ta murna sosai cikin farin ciki ta ce gaskiya na gode sosai, har na rasa da me zan saka maka. Oga ya murmushi ya ce abin da za ki saka min da shi bai wuce ki je ku gaisa da matata ba, ki bata shawara game da zamantakewa. Idan kika yi min haka zan ji daɗi sosai. Momi ta ce babu damuwa, in haka zai faranta maka rai zan saka rana sai in gaya mata. Oga ya ce baki da matsala, ko gobe kina iya zuwa, ai ba sai kin sa rana ba. Momi ta ce Allah ya nuna mana gobe, insha Allahu zan zo, sai ka bani address ɗin gidan. A rubuce ya rubuta mata ya ajiye mata a gaban ta ya fice bayan yi mata sallama. Bayan fitarsa Momi ta riƙe baki tare da iko sai Allah, daga ganin wannan mutumin ba ƙaramin iya tattalin mace zai ba. Ina taya duk macen da ta same shi murna da fatan alkhairi. Daddy tun da muka yi aure da shi bai taɓa siyo min wani abu wanda suka shafi kayan gyaran jiki ba, sai dai ma idan na tambaye sa ina son zuwa shopping ya ce direba ya kai ni. Oh Allah! Momi ta daɗe tana mamakin ogan nasa har aka kira sallar azahar. Bayan ta yi sallah ta koma bakin aiki, Amina ta shigo tare da yin sallama. Momi ta amsa mata cikin fara'a ta yi mata nuni da gurin zama. Bayan ta zauna Momi ta ce ke dai bari, magani ya yi aiki ta ɓangare ɗaya, ta ɓangare ɗaya kuma an samu matsala. Amina ta ce anti ban fahimta ba. Game da maganar ƙarin aurensa ban sake jin yi magana ba, amma mallaka kam Daddy bai mallaku ba inda nake so ba. Momi ta faɗi tana tagumi. Amina ta ce ai tunda har maganar ƙarin aure ya sha ruwa, alhamdulillahi, waɗancan duk mai sauƙi ne. Momi ta ce haka ne Amina, yanzu kam ina aiki ne saboda ina tunanin gobe zan samu zuwa ba sakamakon wasu ayyuka da zan yi a gida. Amina ta ce okay anti, kwana biyu mun yi missing ɗinki. Soon insha Allah komai zai daidaita. Momi ta faɗi tana mayar da farin glass ɗin da ke maƙale a idonta. Amina ta yi mata sallama ta fita, Momi ta ci gaba da aikinta. Ƙarfe 8 bayan ta yi sallah ta fito harabar ma'aikatar tana jiran direba. Ta ɗan daɗe a tsaye sai gashi ya shigo. Ya yi wa mota key suka wuce gida. Da isarsu cikin gida ya yi parking ta fito. A gajiye ta ƙarasa da sallama ta buɗe ƙofa ta shiga. Nur ta samu zaune saman one seater tana kallo. Babu kowa a falon. Da ganin Momi ta yi mata sannu da zuwa tare da karɓar warmer ɗin da ke hannunta don ta cinye abincin ciki. Amsa ta yi da yawwa ta zauna a saman kujera tare da zuba wa TV idanu. Sai dai duk ta ji ta gaji sosai. Bag ɗinta mai ɗan girma ta loda kayan makeup ɗin da ogansu ya bata ta ajiye a gefe. Cikin ɗaga murya ta ce me kika dafa Nur? Daddy da zai fita ya ce a yi waina da miyar taushe da naman rago, shi na yi. Nur ta faɗi ita ma cikin ɗaga murya inda Momi za ta jiyo ta. Momi ta ce lallai sannu da aiki, kawo min nawa in ci in wuce ɗaki. Bayan ta kama Momi ta zauna a gefenta ta mayar da hankali ga TV saboda wani fim da suke haska tana son sa. Bayan Momi ta gama ci ta wuce bedroom ɗinta, sai da ta kwanta ta yi bacci sosai don ta so yin wanka gajiya ya hana ta. Ta farka cikin dare tana tunanin mafitar da za ta samar wa kanta ita da Nur, don tana ji tana gani ba za ta bari Mahabub ya haɗa Nur da wata ba. Addu'a ta sake ta koma bacci, bata sake farka ba sai da ta ji Daddy ya mata knocking alamar an shiga sallah zai tafi masallaci. Da wuri Daddy ya dawo daga masallaci, kai tsaye ɗakin Momi ya shiga. Bakinsa ɗauke da sallama. Momi na zaune saman praying mat ta ɗan kwanta da kanta a jikin bed. Ta ji shigowar Daddy. Amsa masa sallamar ta yi tare da mayar da kanta ta kwanta. Daddy ya zauna gefen bed ɗin kusa da inda ta kwanta da kanta, hannunsa ya ɗaura a saman fuskarta. Momi ta ce ina kwana, ya aiki? Bayan Daddy ya amsa, tun da ya fara shafa mata fuskar ta san kwanan zance. Dan turo baki ta kamar wata ƙaramar yarinya kafin ta yunƙura ta miƙe tare da ninke praying mat ɗin ta cire hijabin jikinta. Hayewa gado ta yi ta bar Daddy zaune, har yanzu gajiyar aiki take ji. In a cool voice Daddy ya ce Zainab, ai na hori haka, gashi har an yi weekend an ƙare, gobe Friday. Mom ta ce Daddy kenan, baka ganin daga tafiya muka dawo kowa a gajiye yake, sannan ni ba ma wani hutun kirki na yi ba, na koma aiki. Komi babu daɗi. Daddy ya ce ai na ce ki bar zuwa aiki shine kika haɗa ni da Abba. Da za ki bari na miki alƙawarin biyan ki albashin da ake biyan ki duk wata. Mummy ta shashi zaune.
Ta ce, "Wallahi ko biyu za ka ninka min ba zan daina aikin nan ba, saboda ina da tabbacin wata rana sai ka yi min gori akan abin da kake bani, don haka ka riƙe kuɗinka." Dadi ya ce, "Zainab, ni kike gaya waɗannan munanan kalaman bayan ba tun yanzu nake tare da ke ba?" Dadi ya ce, "Zainab, ni kike gaya waɗannan munanan kalaman bayan ba tun yanzu muke tare da ke ba? Zan iya rantsuwa rabona da kwanciyar hankali a gidan nan tun bayan haihuwar Mahabub da kika fara zuwa aiki. Ba ki da lokacinsa, ba ki da lokacina. Wace makoma kike tunanin, sannan wani riba kike samu tun daga lokacin har zuwa yanzu?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Ni ko na ci riba tunda har talakawa suna alfahari da ni da kuma dangina, ai ko na ci riba, don haka aikin nan yana rufa min asiri 100%. Idan kuma magana kake akan haƙƙinka, ka zaɓa duk sati sau uku zaka dinga sani. Daga daren Juma'a, Asabar, Lahadi idan ka amince." Dadi ya girgiza kai cike da takaici ya ce, "Ki sauya tunani Zainab, ke kanki baya ganin haka zai iya haifar da rashin jituwa a tsakaninmu." Mom ta ce, "Wani irin rashin jituwa? Kai da ka jijjigo maganar aure." Dadi ya ce, "Ki bar batun aure don Allah. Ki taimaka min, wallahi ina cikin wani hali." Ita kanta ta san halin kayanta, sai dai fa tsiya irin ta Momi ta ce, "Naji, idan ka yi yau sai nan da Asabar da Lahadi kenan." Jikin Dadi na rawa ya ce ya amince. Dama Momi tana shan magungunan mata da na sanyi. Duk wani ingantaccen magani da ta ji labari wanda ba shi da illa tana ƙoƙarin siya. Ba wani wasanni Dadi ya haye kan Momi. Lokacin da Hajiya babbarsa ta shiga cikin gidan daɗin Momi, Dadi gigicewa yayi da daɗi. Ya dinga kuwa a kanta, ita ma fa babu laifi tana jin daɗi, sai dai ba ta nuna masa. Shi ma bai bi ta kanta ba bare ya gano haka. A hankali ta ɗaura hannunta a gadon bayansa da ya cire riga, ta dinga shafa tun daga kan mazaunansa har zuwa dokin wayansa tana shafa shi. Sosai Dadi yake jin daɗin wannan lamarin, tsabar zumuɗin cin gidan daɗin Momi. Cikin ƙasa da murya Dadi ya ce, "Ki min gobe please." Momi ta ce, "Ka fa sani gobe ina da aiki. Idan jikina ya ciwo fa, ko kuma na tashi a gajiye?" A taƙaice dai ce masa ta ya bari weekend za ta yi masa, yanzu kam ya ƙyale ta, ta gaji, bacci take ji. Dole ya sauka akan ta ya wuce toilet ɗinsa. Tashi ta yi ta shiga toilet ta yi wankan tsarki ta dawo ta kwanta. Ta sha bacci sosai don tunda ta kwanta bata farka ba, kiran sallan asuba ne ya tashe ta da kuma Dadi da ya mata knocking ya wuce masallaci. Bayan ta yi sallah ta shiga wanka, ko da ta fito bata shafa mai ba, ta koma ta kwanta, sai 7:30 ta tashi ta fara shirya cikin natsuwa don yau ba da wuri za ta fita ba. Falo ta fito tana sanye da atamfarta mai taushi da zane mai kyau. Ta yi ɗaurin ɗan kwali wanda ya ƙara wa adon nata kyau. Zuwa lokacin da ta fito ta samu Nur ta ajiye mata breakfast ɗinta. Leƙa kicin ɗin ta yi. Ta yi mata sannu da aiki, sannan Nur ta juyo ta gaishe ta, Momi ta amsa tare da komawa falo ta fara breakfast ɗin ta kammala ƙarfe 8. Tana zaune a falo suna chat da oga, take ce masa 9 za ta fito, tana jiran lokaci ya cika ne saboda tana son daga nan ta wuce ofis tun da gobe weekend. Fatan Allah ya kawo ta lafiya yi. Ta sauka online. Ɗakin Dadi ta nufa inda ta same shi zaune ya yi wanka ya shirya yana ɗaura agogo a hannunsa. Barka da safiya ta yi masa, ta nemi guri ta zauna. Ya aka yi? Ba komi, daman na zo na gaishe ka ne, Momi ta faɗi tare da miƙewa tsaye. Dan sai yanzu ta yi da ta sanin zuwa ɗakinsa, shi ma mamaki yake. Dan bata cika shigowa ba. Gyara bedroom ɗin da sauransa duk babu mai yin sai dai shi idan ya samu lokaci yayi. Shi kuma bai amince da 'yar aiki ba, don haka bai ɗauko ba bare a dinga gyara masa. Da fitarta ta duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta, 9 daidai ta cika cif, ta rataye handbag ɗinta tare da cewa Nur ta tafi. Nur ta yi mata Allah kiyaye, yau kam ta buƙaci keys na mota don ba ta da ra'ayin direba ya kai ta. Bayan ta karɓa ta yi wa mota key ta bar anguwa, sai da ta fara driving ta ga ai safiya ta yi sosai. Anya ba ta yi musu sammako ba, ƙila matar da za ta je gurinta ba ta ma tashi daga bacci ba. Da wannan tunanin ta ci gaba da driving har ta iso Sharaɗa, wato unguwar su ogan nata kenan. A bakin gate ɗin gidan ta danna horn aka buɗe mata gate, ta kutsa hancin motar ciki. Da shigarta ta yi fakin motar tare da danna lambar ogan kira, ta ce ta ƙaraso, bari ya yi madan ɗin magana. Ƙofar falo a buɗe take, don haka kawai ta shigo kai tsaye bakinta ɗauke da sallama. Babu kowa a falo, a taƙaice ma babu hayaniya sai ƙaran TV da kuma ƙarar AC da fridge da suke aiki. Falon sai dai mu ce masha Allahu, ko kuma mu ƙaddara aljannar duniya ya kamata mu kira shi. Ta yi wa kanta mazauni a saman kujera cikin lintsima-lintsiman kujeru, kannan ta zuba wa TV idanu tana jiran fitowar matan gida. Oga ne ya fito hannun shi riƙe da tray mai ɗauke da wama da kayan marmari ajiye. Ya ce, "Bismillah." Mami ta ce, "Sannu oga, barka da safiya. Madam bata tashi ba ko? Ku yi haƙuri na muku sammako, ina so daga nan in wuce office ne." Oga ya ce, "I'm sorry to say madam ta guje ni saboda wani ƙudurin nata, amma ina mai baki haƙuri please." Momi ta dube shi ta ce, "Oga, har wani irin dalili ne? Ka yi haƙuri idan babu damuwa." Gyara zama ya yi sanye da rigar bacci masu tsadan gaske wanda ya saka yau da safe bayan ya yi wanka, ya ce, "Please ki ci girki na, sai mai magana daga baya."
Oga, babu wani abu da zan iya ci a halin yanzu. Ina son in ba da tawa gudunmawar gurin ganin kun daidaita matsalar da take tsaka da taɓa gidanka. Momi ta faɗi cikin yanayi na damuwa. Oga ya ce, "Hajiya Zainab, ina faɗa miki ina ƙara faɗa miki, sannan ina yaban ki saboda na san mijinki ya huta ba shi da matsala da ke. Duba da yabawa da halinki da na yi. Ba na tunanin zan iya dawo da Zulaihat saboda so take ta kashe ni.